Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Da Wacce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar da kuka sani, shiri ne wanda muka gayyato masu ruwa da tsaki domin fashin baki akan al'amuran da ke kai suna komowa da kuma ba su dama su yi ma al'umma bayani domin ilmantar da su da faɗakar da su akan haƙiƙanin yadda al'amari yake. Kamar yadda kuka sani dai, muna nan cikin tattaunawa akan dambalon nan ta canjin shekan mai daraja gwamna na jihar Zamfara, Bello Muhammad Matawallen Maradun, daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Har yanzu dai kusan in ce cece kucen ake yi daga ɓangaren 'yan jam'iyyar APC da shi mai daraja gwamna da tawagarsa suka taras. Har yanzu suna nan suna ja in ja. Jiya mun ji kalaman Distinguished Senator Kabiru Marafa a kafar talabijin ta Channels TV. Ya yi ikirari cewa suna nan kan tsarin da suke, kuma shi baya tsoron uwar jam'iyyar APC ta kore shi, domin shi shi ma APC gata, APC bata taimake shi ba. Har wa yau dai magoya baya daga ɓangaren su suna ci gaba da tada jojin waya da jihar gwamna da 'yan tawagarsa da suka shigo da kalamai mara daɗi cewa suna ƙoƙarin musu shiga kuce su kuma yi ƙoƙarin haddasa musu rikici a cikin jam'iyyar APC. Kana su waɗanda suka shiga, mai daraja gwamna da magoya bayansa suna ganin cewa magana ta jam'iyya ba magana ce da ya kamata wani ya maida kamar wani personal abu nashi ba. Doka ta kundin tsarin mulki ta ba kowane ɗan adam dama, idan ya cimma shekarun da ya kamata ya shiga jam'iyya ta siyasa, ya shiga jam'iyyar da yake so lokacin da yake so, kuma yana dama ya hita ya batta. So domin tattauna wannan abun dai, har yau muna karɓar tsohon shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, tsohon manajan banki, wato Honorable Musa Abdullahi Manaja. Shi yana ɗaya daga cikin jigogi wayanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya tsallaka da su daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, kuma yana ganin cewa akwai wasu bayanai da ya kamata a ce yayi domin ƙarin bayani ga al'umma akan wannan turka-turka ta canjin shekar mai daraja gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle. Honorable, muna maka barka da shigowa a wannan shirin namu na Da Wacce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers.
Alhamdulillah, ina godiya, Malam Anas.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kuma ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin gundarin shirin kai tsaye. A Allah ta ka, ya kake ganin dambalwar canjin shekan nan ta Bello Matawalle za ta kasance, la'akari da irin cece kucen da ya ƙici ya ƙi canyewa, 'yan jam'iyyar APC da kuka tsallako kuka taras har wayo suna tada jojin waya da nuna cewa ba ku isa ba, ko kuma abin da kuke ƙoƙarin yi a jam'iyyar su da kuka isko sun shekara sama ga 10 suna ginawa, to ba ku isa ku yi musu abin da kuka son ku yi ba? Shin wannan abun kana ganin zai haifa ma ku da kuka shigo ɗa mai ido siyasance?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa wannan tambaya da kamin, Malam Anas.
Na'am.
Ai ita wannan cece kuce da kaji ana yi na siyasa, ai wannan ma adon siyasa ne. Siyasa ta yi kyau kenan. Cece kuce ga siyasa bai karewa, amma a ce bai kamata mu shigo ko a ce mun shigo haya ba hanyar daidai ba, ai duk wanda ke faɗi wannan magana bai ko gane abin da aka yi ba. Ina tabbata maka mai daraja gwamna ya shigo siyasa sadda a daidai shigo ta, lokacin a daidai shigo ta.
Abinda suke cewa ba a shiga siyasa da Abuja. In za ka siyasa gida kaka fara ta, amma ku ba ku gyara gida ba, kun koma Abuja, wasu ne muku ƙofar rago, kuna son ku shigo a rufe ƙofar da ku.
Wannan labari ne, ba a siyasa daga duk wanda azan hwar wanda ka jan ne yana can Abuja na sako maganganu ne na banza, ba Zamfara suke zaune ba. Sannan shi mai daraja gwamna da ya shigo jama'iyya, ka san da ya sa shigo ta? Ya shigo ta don girmamawa, kuma biɗa ta an kai shigo jam'iyyar APC. Sannan ai shigo jam'iyyar APC da mai daraja gwamna yi ya ƙara mata mutunci, ya ƙara mata daraja, ya kamba mata, don ai an san inda APC ta kwana, an san APC a Zamfara ta kwana cikin gida hasara.
Hasara?
Eh, hasara. Ni an gare ta, tana da kansila.
Abinda suka iya suna ci zaɓen su an ka ɗauki an ka
Ina zuwa, ina zuwa. A'a, wallahi tallahi APC ba ce zaɓe ba ko na kansila, domin nan za wakilan duk wanda a Zamfara ya sani APC ba ta da komi, don ga lokacin da an kaki APC muna cikinta, ko mu ne yaƙinta, mun ka hana araba kayan zaɓe. Don haka APC ba ta da gwamna, APC ba ta da ɗan majalisa, APC ba ta da kowa a jihar Zamfara. Kowa ya san haka, kuma an san sadda an kai ta jidali saboda ɗai da ba a yi zaɓe ba kuma ba a yi sulhu ba, APC ta kwana gidan hasara. An san waɗanda kai ta ga hasara, ba sai na ma wahalar zana su ba. Da an ce APC ta kwana gidan hasara, an san waɗannan jagoranci kai ta ga hasara. Don haka mai daraja gwamna ya shigo da rahama ta da al'umma ta Da jama'a ta da gwamnati da ɗungurungum ya ba APC, ya shige ta, ya girmama ta annan, ya daraja. Kuma ko da ya zo an kai da kamfen, mi kaji mai mara ya ce? Ya ce ya gode Zamfara, an ƙara ma APC daraja, an ƙara mata mutunci don mai daraja gwamnati, jama'a ta da kowa zo. Kuma kai shaida ne kaji in baka zo ba, ba a taɓa yin taron da an kai ba a duniya irin wannan rana. Radda an karɓi kun bani rabin mutanen da ka gani, duk da irin cunkoson da auren, rabi sun koma saboda kawai saboda yan matsalolin da a can da can bisa haya. Amma an ga cewa APC an samu karɓa mai daraja gwamna, mai daraja gwamna aka bi, ba PDP ba. Matawalle adda mutane ne, kaga dubun dumata mutane. Sannan ka koma PDP, ka koma can, sannan ita APC wadda da suka cewa an zo, mutum a cikinta. A mutum da a cikin ta.
Akwai shi tsohon gwamna Abdullahi, akwai sauran 'yan takwas ka cire Malam Wakka misali.
To Tsohon gwamna da ka magana.
Kuma dukkanin su Jam'iyyar nan.
To da shi da suwa? Da shi da suwa? Zana masu nawa ne?
Akwai jigogi.
A jigogi da suwa da suwa? Ai jigogi yanzu an ka same su. Suna jigogi Bari in ƙari ma, tsaya, hankuri malam Anas.
Yanzu misali. Ci gaba.
Ai jigogi da kamar to suna ina an ka kwangidan hasara? Suna ina? Ba suna nan zanne ba? Suna nan zanne su kuma da makaman su, kuma an raba kuɗin, an yi komai, amma saboda rashin adalci, saboda rashin kamanta abubuwa ya sa an ka kwana gidan asara, gidan da APC ta kwana ba kowa. Yanzu ko mai daraja gwamna
To bari in ji ma wata magana.
Mai daraja gwamna Shettima Sokoto Ya zo ya shigo da rahama da mutanen Zamfara, kuma mutanen Zamfara kai ka ga aka turuwa ana mu baya, ana mai daraja gwamna mu baya cewa ya shigo jama'a, kuma an gode masa.
tsohon abokin tahiyar siyasa kai.
Sannan duk wanda adda hankali dole ya gode mai daraja gwamna, domin ya ga cewa Matawalle shi adda mutane ne, mai daraja gwamna ya shigo jama'a, kuma jam'iyya ta karɓu. Sannan duk wani mai ja ja APC ma ai ba to ga hawa take ga nan mu zo APC yanzu gawa take. Ai su masu da su da APC to suna da APC riƙe ba, amma an san ba APC, amma akwai ta kabe fasa rubuce da hotunan mutane ɗaiɗaiku ga labari, amma yanzu APC take.
Honorable, kamin ta ma tambaya, su suna bugun gaba da kirarin cewa ka aji ma magana APC, Abdulaziz Yari jam'iyya ce mai zaman kanta, kuma jama'ar Zamfara shi suka yi. So shigar ku APC, in ma kun yi ƙoƙarin ku yi abin da za ku yi, suka ce ba haka garanti ba ne don jama'a sun yi hankali.
Ni
Shin kana inkarin cewa Abdulaziz ya kai matsayin jam'iyya?
A bai kai matsayin jam'iyya ba.
To me yasa ka ce Don su abin da suka magana, jama'ar da agara ya yi ƙarfin jam'iyya.
Jam'iyya ya iske ta gidan A, ina so. A wallahi, wallahi tallahi labari ya yi ƙarfin jam'iyya. An kai zaɓe APC nan jihar, kai shi da ni, kai shi da ni, kuma ka gani da idon ka an kai duk abin da an kai, an ka ce ba ta da kowa, an ka ansa, an ka ce jam'iyyar nan wadda an ka zo ta da gwamnati yana ina?
Sun ce ƙuri'u dubu 560 suka ci.
A don Allah ka A kotu masuna da an ka diba, saboda babu asasi, an taɓa gini da sama, an taɓa azabalo da sama. Yanzu ginin ga an yi nan da muke da wurin ga, an taɓa gini da sama, ba a yi da ƙasa ba. To ka kenan tunda ba a gini da bisa, ba yi ƙasa ba, ka kenan in ai gini sama, gini bai yi ba, bai ma tsayawa, don bai wake gini bisa ruwa, kai baka isa ba. Don haka abin da an kayo gini ne sama iska, wanda kuma kai san in ba Allah ba mai yi ne. Don haka abin da mutane aikata, sun aikata suka so, sun gaba da ba su so. APC ta kon yadda faɗa maganin hasara. Yanzu ko mai gwamna ya shigo, ya karrama ta, ya mutunta ta, duniya ta shaida. Duk wani mai magana yi ɗaya kai, amma APC yanzu gwamna ya mata mutunci, yanzu ya suturta ta, yanzu na yamta ta. Duk wani mai faɗin wata magana faɗi ɗaya ke saboda son rai. Ita ko siyasa ba a hana son rai. Duk wani wanda cece kuce ne, son rai ne, ra'ayi ne, amma yanzu APC suka APC a Zamfara.
Turan ka daɗe, baka ganin cewa saboda darajar APC ya sa kun kai tsallako da gudu kun ka shiga cikin APC? Ba ta da daraja ya sa kun ka baro jam'iyyar kun ka faɗa cikin jam'iyyar APC?
Aha, kice saboda darajar APC.
Eh.
Ai APC kalmomi ne an rubuce na boko, APC ko ba wani mutum ba ne, ba wani gunki ba ne, amma akwai mutanen na haɗu waɗanda su ne ke representing ɗan kalmomin. Misali, in mun kadiba tun daga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari a sama da sauran duk sauran mutane za a zanuwa da kowa da kowa, waɗannan mutane su ne jama'iyyat. Yau in sun kabata APC ta kowa, ai dole babu ta. An kada an kaɗa jama'iyya biyar, an kai maja, an kai ta, ai dole babu ta. Don kin ga magana cewa wai mun shigo saboda darajar ta, mutane su a siyasa, ba kalmomin siyasa ba. Mutane a siyasa, ba wannan kalmar ba.
Bari in sa ma Bari in ƙara.
Ina faɗa maka. Don haka mai daraja gwamna yanzu shi APC, kuma duniya ta nuna cewa shi APC, don ya zo da al'umma ta yi, kuma an karɓe su, an mutunta su. Kuma koyaushe stand ɗin da an kai Na 'yan riƙon ƙwarya, kin fahimci to gwamnati lalle ita adda APC. Mu alhamdulillah muna Allah godiya, kuma Matawalle yana wa Allah godiya. An san shi ba makaryaci ba ne, ba mai kuri ba ne, mutum ne wanda tsaye maka ne.
To yanzu wannan maganar da kake yi, an shi shugabancin jam'iyya da ake ƙoƙarin yi a ba ɓangaren gwamna da ya shigo jiya-jiya a cikin jam'iyyar APC na ɗaya daga cikin dalilan da yasa suke ganin cewa shiga kuce ne kuke son yi, kuma suke zargin cewa ku kun kashe taku jam'iyyar, ba ku iya tinkarar jama'a ku gaya musu me kuka yi, sai kuka dawo yanzu kuna ƙoƙarin maimakon ku shigo ta hanyar maslaha sai kuna son kuma ku haddasa rikicin da zai kashe musu tasu jam'iyya bayan kun kashe PDP.
Tambaya biyu kai wuri guda.
Ƙwarai ku.
Ba mu kashe jam'iyya.
Haka suke zargin kun kashe jam'iyyar ku ta PDP.
Ka gane? A'a, ni ina faɗa maka magana cewa APC da gwamna ya shigo ta, ya shigo ta saboda daraja wasu mutane, kuma ita siyasa kawai da ka faɗa ma mutane ita ba wai labari ba ne, ka gane? Don haka yawan mutane ai shine kasuwa. Ka ji wani ya ce aiwa mutane rohana. Don haka mai daraja gwamna ya mutunta ya shigo APC. In ka diba duka arewacin Najeriya ma, a PDP ma gwamna nawa ne gare ta? Kuma wannan in ka diba shekara nawa kana jan ana faɗin gwamna zai shiga APC, bai shiga ba, sai yanzu kura ta kai bango ya shige ta. Kuma da ya shige ta da suwa da suwa da suwa da suwa, ka sayar an kai shige ta? Baka sani ba. To kaga abu ne ɓoyen magana, wanda wata magana ba sai a faɗi ta ga mutane
Shin gaskiya ne ba ku taɓa kuma komi ba a cikin jam'iyyar PDP, shi yasa kun ka baro ta?
A ba mu taɓa ka mun ka ci zaɓe, mai daraja gwamnati zaɓe gare ta. Ai da bai na duba Malam Anas, da ba a rantsa da shi gwamnan Zamfara ba, da APGA ta biyu ga yau ina zuwa.
Ba taɓuka ba ta zaɓe Ba.
ina zuwa. Ba bari ka A to.
Ka gane. Shekara 2 da yayyo bai da abin da zai iya nuna ma al'umma.
A, ba gaskiya ba.
Haka suke ikirari.
To Malam Anas, Malam Anas, wannan magana ba gaskiya ba ce.
Yasa yi wanka ya
To ya mi a gaskiyar lamarin?
A mai daraja gwamna, ka faro tun daga inda zan fara mazu, wasu sun yi gwamnati sun wuce, sun ce za su je hilin jirgin sama, ai ba su yi ba. Mai daraja gwamna yanzu ga yana yana yi, ko wasu bi hanyar rawaya shaida ne zai ga wannan abu. Sannan mai Malam Anas, kana zanne mutum 1,400 da wani abu an ɗauke su aiki, shekara nawa ba a biya su albashi ba. Mai daraja gwamna da ya zo ya sa su aiki, ya biya su albashinsu. Malam Anas, kana ina mai daraja gwamnati ɗauki mutum 200 ɗiyan talakawa waɗanda ko Kano wani bai kai ɗane, ya kai su ƙasashen duniya suna karatu daban-daban, wasu lahiya, wasu a harkar ƙere-ƙere da wasu injiniyarin. Kana ina an kai wannan? Sannan Malam Anas, kana ina mai daraja gwamna ya gina asibiti 147 a duk mazaɓin jihar Zamfara? Sannan Malam Anas, kana ina mai daraja gwamna yake gina masaukin gwamnati wanda inda a don ba ya bar kai da don al'umma yi, don ai wani ba ƙarƙarin hukuma ba sai an tawo Gusau ba, yake gina duka a the local portal local government state yake ginawa.
Government lodges na
Government lodges. Malam Anas, kana ina an gina azuzuwan firamare tsarin BESDA da ruwan sha? Malam Anas, kana ina mai darajar gwamnati cikin garin ga ya kera hanya guda 24 cikin garin Gusau, kuma mutane na township, kuma mutane shaida ne. Waɗanda ababe da ake nasauta, banda biyan albashi kankare, banda tsohuwar gwamnati ta yi masifa, ta yi bala'i, ta ɗimbin bashin da in ba don tsayuwa ba da sanin aiki, mai daraja gwamna ba zai iya ko biyan albashi ba. Amma duka abubuwan ga cikin ikon Allah mai daraja gwamna ta yadda su sanukan hankali cikin nasara. A ce wanga mutum wai bai da abin da yake yi, ai to suna ina su sun ka kasa cin zaɓe in ma sun yi wani abu. Amma
Na je ma Ahmad Marado, ɗaya daga cikin jigo a jam'iyyar APC da kuka isko, cewa ku kuna yankari kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Ce to me yasa ba ku tsaya cikin jam'iyyar tunda kun yi wayan ga sai a gwada ƙarfi?
Alhamdulillah, ina tabbata maka cewa gwamna ina tsab jam'iyyar PDP babu abin zai hana cin zaɓe, amma girmama tsarin.
Kana da wannan yaƙini?
Ni na imani gwamna in ya tsaya zai ci zaɓe, amma saboda wasu dalilai na mutunta ƙasa da tsarin ƙasa da sauran wasu dalilai ba zan so in haɗa maka ba, ya shigo jami'ar APC don a ƙara taimaka ma APC a gina ta a Zamfarar tarayyar Najeriya baki ɗaya, don duk duniya shaida ce abinda an kai ranar da an kai da kamfen ranar 6 ga watan 7 cewa mutum ne zo Zamfara domin karɓar mai daraja gwamna. Sannan Gwamna takwas, sannan da sauran makaraban da wasu ba ka iya lasafta su.
gwamna takwas.
Wannan wani abu ne na sha da burga. Sannan ba a taɓa ma gwamnan da ya haɗa kan jihar Zamfara ba irin mai daraja gwamna Matawalle.
Kuma mutanen da gwamnati ta ɗauke da su, babu abin da kana a zanna zaɓe mai daraja gwamnati zaɓe. Kai ka sa abin da a siyasa ko a America, ba wai maganin ma an danwar ƙuri'u ba ne, sai zaɓe ya ta'allaka kan wasu jajircewa da wasu ɗaiɗaikun mutane waɗanda za su ba da jinin su tsokar su domin tsayawa su sa elbow domin tabbatar da nasarar gwamnati. Sannan ita jam'iyya da ganin ta, duk wanda ya zo gwamna yanzu ila da suka ganin wai ayo kuce gwamna idan shigo jam'iyya, ai jam'iyya an iske ta saki, amma yanzu jam'iyya ta kammala.
Tana da jagoranci ba.
A jagorancin ni jagorancin da baka da kowa, baka da kowa sai ɗaya so ko esco da kaka waɗi waɗanda ko su zai are not constitutionally built. Ka fahimta? To so what again? A APC ai ba mu da baloto mun ka zo PDP. Sannan yanzu kuma da gwamnati mu shi muka yi saboda ganin mutunci ne. Kuma ka taɓa jan duk gwanin ma da an kai zama wanda Allah lama mai zama taɓa karɓa in ba shi ba. Sau nawa an kai mai harkar mutunci duk wanda ya gwamnati zama ba mai ita ba. Babu abin da mai zai sa mai daraja gwamnati zai ci zaɓe ba, ko da muna ta wancan jam'iyya. Ballantana yanzu ƙara da ƙaro ya da ya gina jam'iyyar APC domin taimakon APC ma mu mun kai. Mai daraja gwamnati taimaki APC domin APC yanzu full house take. Inda tana halfway, yanzu full house APC take.
Kana je kalaman Marafa.
Ka ga don Allah tsaka ja.
ba To mu je.
Duk kalamin wurin da Abuja ba zan yi responding da shi ba. Zamfara Zamfara ce.
Ya faɗa ka shaka.
duk mai son Ina zuwa don Allah dan Galadima.
To.
Ni ina faɗa maka siyasa ta ba zan ɓaci ko ba, amma Zamfara kowa santa. Zamfara kowa santa. Duk wanda Abuja na zanne nai yana labari, yanzu Zamfara ta canza. Mutum ya zo da jama'a yanzu shiga ni.
Hujjar su ba su zama ne don kada a ce sun haddasa Zamfara.
Ba gaskiya ba ne. Na rantse da Allah ba gaskiya ba ne.
To mu je.
Honorable, wai me yasa kuke tsoron a zauna a yi sulhu da ɓangaren Abdulaziz Yari domin a samu jam'iyya ta zauna lafiya?
A magana sulhu, wani irin sulhu za a yi? Jam'iyyar da ka iske ta sake, mai daraja gwamna ya shigo ya karrama ta, wani irin sulhu za a yi? Wanda abu da ke gani tsari ne na jam'iyya. Duk gwamnan da shigo ga jam'iyyar da shigo gare ta, banda ba ta da kowa a jiha, ba ta da kwamishina, ba ta da kansila, ba ta da kowa, dole gwamnatin tarayya ta zo ta karɓi mai daraja gwamna, sannan ta sayo shi shugabancin waccan jam'iyyar ba ta da kowa, ta tabbatar ma mai daraja gwamna shugabancin jam'iyya yau yana hannu ne. Wannan abu kuma ba sabo ba ne, mutane ke wahal da kansu. Ai Mamuda ya koma PDP, lokacin da mun koma PDP ba a rasa jam'iyyar ba, an ka bashi riƙon shugabanci. Ni ma da na zama caretaker chairman na Bungudu Local sannan yana chairman zaman an ruse, ba sabon abu ne. Amma mutane saboda ganin cewa yau in guri gare su, gurin su ya ƙare, mai daraja gwamnati za a gani don shi mutum da aka ce ma person on the time, mutumin da a bisa lokaci ne. Su ko suna ganin shigowa tai, to yanzu an masa shiga kuce. Don haka duk wata daraja da aka gare su, da wata muruba da aka gare su, da jama'iyya da suke bata da kowa, mai daraja gwamnati shigo ta, to yanzu duk ya kulo zan ɗan su, dole a kama kace na ce da ja'in ja.
Baka ganin masu kallo za ku ga sun za su ga za su kalle ku a matsayin kun cika son rai akan cewa wai jam'iyyar APC ba ta da kowa, kullum faɗin kake ba ta da kowa, ba ta da kowa?
To wa gare ta jam'iyyar da ba ta da gwamna, jam'iyyar da ba ta da kansila, jam'iyyar da ba ta da yan majalisu?
Ba tana da Tana da minista.
A wani minista?
Eh, akwai minista.
To minista Jama'i dalilin da sa ta minista ai dalili guda ne.
Kuma jam'iyya ce.
Kuma ai Zamfara da ina ba class of people din da kamata a minista an masu, saboda an aure APC idan an kabi ta ga yadda tsarin ta yake, to duwar za a ɗauka an ɗauki asara. Don haka mai daraja shugaban ƙasa ya ga hangen nesa ne, wannan matar da ya ɗauko ita ɗaya ta cancanta Zamfara wa minista, don ita taka rawa a national level duk Najeriya, ta taka rawar gani. Don haka duk waɗanda gwamnan da an Zamfara ya gama su cewa kai ba ni in baka minista ko ba ni in ba yaron duk bai kai kawo ba.
Bari in dawo da bari in dawo Bari in dawo da kai cikin tarihi Honorable Abdulaziz Yari Yana ikirarin shi ya haihi APC don convention ɗinta na farko a Zamfara an kai ta.
Don Allah.
Kuma ya akwai ɗan mahaluki guda a arewa wanda ka ikirarin ya bauta ma jam'iyyar APC daga sadda an kawo tsare-tsaren ta zuwa yawar ta shine. So in kacce yanzu bai taka rawa a siyasar national shi da ka tinkaho ya haihe ta.
A Malam Ni ina faɗa maka, in ma wani zai bugun gaba ya APC a Zamfara, to Yarima ne.
Yarima.
Ina gaya maka wata magana, wanda yaron wani ne, ni ba zan, ni ina faɗa maka siyasa ta ba ni son in zanna in takace na ce.
Ai ba kace ne, wannan misali ne.
Ina faɗa maka to misalin wanda ya zo yana yaron wani, kai ka san yaron wani ne.
No.
Kuma ya sani shi ba shi yake ne gwamna ba. Wasu mutane taru wani kalkile da taru na haɗu sun ga wanda a gwamna wancan lokaci bai musu daidai ba, sun kawo shi, sun ka roki Allah, sun ka samu Allah gaba, kuma Allah ya riƙa musu ya zama gwamna. Da ya zama gwamna, to in ka zama gwamna kai ka kowa? Ai gwamna ba Allah ba ne. Wasu mutane ne cikin jihar ka natsuwa su ga cewa yaro in mai da shi musa shi takarar gwamna mun saka, to don an saka takarar gwamna kai ka kowa ne?
Ai bai ba kai kai kowa ba. Don haka yaron wani ne, kakka taɓa jan duk kuɗinka, duk kowa akai mutane akai.
Amma Allah kuma ya zaɓe shi.
A Allah ya zaɓe ka ba a sanadi. Kin taɓa ganin Allah ya ɗauko a baya ka hannu da hannu? Ai duk duniya akwai asababu. Allah ka abu amma ta hannun mutane. Don haka ke mace malama, Allah yana abu da ya baki ɗa, ke sai da an kai due process har kai ga ɗan ɗa. Ki tashi kana yara inna ki tare ne ki ta maki aure ta haɗa ki da wani.
To.
Har an ka zana an ka bi due process ki samu juna biyu ki haihu. To sai ki ce Allah baki hannu da hannu ɗauko ɗan da ya baki baki wahala ba. Da kika cin abinci ba due process aka ba a gona har a samu Allah ba da ba abinci ki ba mu. Don haka duk kowa an mutu mutane a shi wani bai damar bugun gaba ce shi an wane ƙarya ce. In ka ce kai an wani Allah sai gura ba kai ba ne. Don Allah shi au mutum shi ne da girma. Kuma duk wanda ka gana ba Allah ke ba za ka da ƙarshe a zai zama.
To yanzu suna akwai daga cikin zarge-zargen da suke yi bayan an fara wannan cece kucen shine tsohon gwamnan farar hula na farko, Distinguished Senator Ahmad Sani Yariman Bakura. In ka saurari har yau dai, don muna son mu yi maka tambaya bisa hujja da kawo misali. Kalaman Marafa jiya yana maganar cewa waɗannan da an zagaye da Matawalle ba alheri suke nuyi da shi ba, kuma time will tell, Matawalle zai fahimci cewa ba alheri suka san shi da shi ba. Wasu specific sun hito sun zargi cewa Yarima ƙofar rago ce yake so ya ma gwamna, ba wai yana son ya aza shi bisa tsari wanda zai ciyar da shi gaba ba ne. Suna wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC ɓangaren Abdulaziz na da wannan ra'ayin.
A kaji ɓangaren wani. To kaji ɓangaren wani shi wane ne? Ai wani duk ba Allah bana yana hasashen cewa zai hasar gobe ya kuskure, don gobe gaibi ce, babu mai isa abin da za a yi gobe sai Allah. Idan wannan hasashen kaza, to hasashe ne, ba tabbatattan magana ba ce. Sannan Yarima, in ka ɗauko magana Yarima, ai Yarima a Zamfara, ko ka so ko baka so ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko za ka ni Yarima duk jihar ga yanzu uban kowa ne. Babu wani nan jihar wanda taka rawa da ba da hannun Yarima ba. In ko akwai shi, ni Musa Abdullahi Rafi na kalubalance shi to ya ce ƙarya na kai. Duk wanda ya zauna a siyasance a Zamfara, tun da mukamin gwamna har na kansila har na mi, Yarima na da wani part na gudunmawar da ba ko baka santa ba. Don haka ni Yarima abin ɗaukai a Zamfara uban kowa ne. In ka ga ƙofar rabuwa mutum da ƙarshen wa kai ne, amma ni na san Yarima yana zuciyar ƙwarai. In za ka hidda Yarima, za ka tabbatar da musulmi ne ingantacce na ƙwarai kuma da ba mu al'amari ne. Don haka idan sun ce ƙofar rago aka mai, su ra'ayinsu annan domin sun bangwale kuma Allah bangwale su. Don haka ko bangwale Allah ka bangwale shi, ba Yarima ba. Ka gane? Don haka wannan hasashen su ba gaskiya ba ne, abin da lokaci ya zo ɗaya gani. Sannan ina faɗa maka, ko ma wa za a ma hasashen cewa ya sa shi, in ka ga Allah maka abu kai kawa kanka. Don ni'ima Allah ka baka, in ka gode mai ya ƙara ma, in ko ka butulce mai ya san inda zai kama ka, inda baka zata ba. Don haka wannan magana tasu ina goge ma ita Anas, ba gaskiya bace. Magana ce ta adawa ta ƙiyayya, kuma su masu yinta sun san wallahi Yarima ya taimake su, kuma in sun ce Yarima ya taimake su ba, to ina saurara su zo su ce ƙarya nake, Yarima ya taimake su ba.
Sai ka dawo kai ma.
Sai in dawo.
Ka zo ka ga abin nan ɗinsu. Idan suka ƙi aminta da rusa shugabanci da uwar jam'iyya ta yi, to ya za a yi shugabanci a jam'iyya? Za a yi shugabanci jam'iyya biyu ne?
Ai su Ai malama, in kai su ƙi amincewa, ya za ka ƙi amincewa? Ai magana amincewa an rushe.
Suna da hujja ne.
Kuma A tsaya haɓa malama, ai hujja akwai hujja mai rangwame wadda hujja da kai san shi mutumin da ka jayayya kullum ba zai rasa abin zai riƙa ba ya magana. Wannan is obvious, al'adar ɗan adam ne, bai rasa yana da ja. Dole ka zo, in ka zo da horar takardar ga kacce mai hora ce, shi abin da zai ce ma ba gaskiya ba ne, baka ce ko ta batu ne ya rina mutane wa. Don haka magana cewa wai ba mu iyawa ko wani ba zai iya ba, ai labari malam.
Sun ja tunga kuma kun ja.
A tsaki ja, APC an rushe shugabancinta, kuma kana jan a naɗa kiyateka.
To amma kuma Ka ga su suna taro shekaran jiya ƙarƙashin Ka ga su suna taro shekaran jiya a party office.
ina zuwa. Bari in ƙare tsaka ja, tsaka ja, tsaka ja. Bari in kai na bari ka Bari ka ji.
Ƙarƙashin
Bari in ƙare malama. Ai in ka fahimta, shugabanci an roshe kuma an roshe har an naɗa kiyateka, kuma kana da labari, ba ni zan karanta ba.
Amma sun ce ba hidda official statement daga jam'iyya, don haka wannan
Ina zuwa. Bari ka ji. Tsaya in ƙara bayani sannan mu ra'ayin maka in maka respond ga wannan.
Ka saurari wannan. Ɗaya daga cikin 'yan siyasar ku na Bungudu ma ke cewa da ka kira ni kana matsayin ɗan jarida cewa an naɗa shugabanci ƙarƙashin Hassan Nasiha, an hidda official statement daga uwar jam'iyya, ya ce to wannan tsarin su ne, dama irin kalar siyasar da suka yi kenan, amma uwar jam'iyya ta hiddo da suna. Sannan ka gan su da idonka sun yi taro party office ƙarƙashin shugabancin da sun kai da shi na Gabdan Ƙaura.
A to ai Alhaji, in ka ce ma yanzu akwai wani shugaba wai wani abu gaban Kaura ko akwai wani shugabanci wani ɓangare.
A ba ni na ce ba.
Ka ja hauka ce. Ina faɗa maka ciwo daban-daban Allah ka samu kowa shi.
Ka saurari kalaman Abdulaziz Yari A Sakashin House.
Ka ja. Baka wanga labari. Abdulaziz ni ba zan zargai ba.
A ba zagi ba, nace ka saurari kalamai
zargi ne ce maka tsaka ja. Ni Abdulaziz ya komi abin da yasa na shaida ya zo taro kuma na shaida maganganu ne, amma ina
Kwana ɗaya da gama taro, kwana ɗaya da gama taro, sai na aza ka gani, Kwana ɗaya da gama taro a Kaduna ya ce ko bai yadda da abin da Mai Mala ba, za su ci gaba da recognizing shugabancin Lawal M Liman da bakin shi.
kai ka Kai ka. Akwai To ka san duk duniya kowa na da shaidanu baya ne. In baka tsayan makanka ba, ka san abin da tsayan makanka, idan na zo yau na ce Anas na da abin ga kaza ne, to don abokai na sun dawo da abokan tata sun ce ba abin nan ni na san gaskiya ne abin nan, sun ce man ba gaskiya, sun ta san bazan tayar ba. Amma ka san ita duniya jaraba ce. Duk yadda kake Allah sai ya jaraba ya gina ma mutanen da baka ƙetarewa su haɗa ma ƙarya ka hau. Ni mai daraja gwamna Abdul Azizu da ya zo zaɓe, da ya zo Zamfara ranar 6 ga watan 7, ranar da mai daraja gwamna da kamfin, na yaba shi kuma na girmama shi, kuma har gobe ina girmama shi saboda na tabbatar duk wanda ya gwamna shekara 8 ba walakantacce ba ne. Amma bai rasa mutanen da su sun so su hasgoda shi don ba su da kowa kuma ba su da kuɗi, amma shi ka ba su kuɗi. Duk komai kuɗinka Abdulaziz ya ka ba kuɗi. Don haka in shaidannu sun taru sun ce mai ba su yadda ba, to kaga wata magana ce daban. Amma kai ni na san shaida ne, na zo na ji maganganu ne, amma ka san kowa da jarabar alaka mai. In ya hau magana su kai shi ga ho'ijan, in ya tsaya ga magana ta yadda ya gaban mayan ƙasa to ya tsira. In ko ya magana shaidanu shi ka ba su kuɗi, su ka jira dai bai jiran su. Ina ta sai sun jira shi don shi abin ba su ba su abin bashi. Don haka in sun yadda sun kai shi ga ho'ijan, to shi ya ja maka ne ba su ba, don yana da hankali ne, malami ne na Arabiya kuma yana da ilimi na boko, ba jahili ba ne. Don in ya bari wasu yan a ɓara a rasa sun kai shi ga ho'ijan, to wannan ruwa ne. Amma ni na san shi da abin ba su, dole kawai su taimai shi ɗan don in sun bari an zana lahiya kuɗi na sun huta. Don haka ga dole su taimai
Yanzu kana nufin dai wancan shugabancin babu shi?
A babu shi, ina tabbata maka wancan shugabancin babu shi.
To in ba su yi recognizing
A Alhaji ai dibo, ina faɗa maka, in ka ji wani haɗa shugaba ne, wallahi hauka ce. Duk wanda kira ka ne shi a shugaban jam'iyyar APC wani ɓangare, to ya hauka. APC an ƙara magana ta, sai dai ci gaba da gina ta da tabbatar da shugabanninta.
To yanzu wannan makomar jam'iyyar APC da la'akari da wannan rikita-rikitar da aka yanzu a jihar Zamfara?
Me amma komar ta nasara, tunda mai nasara ya shigo, mai nasara ya shigo, Dr. Honorable His Excellency gwamnan jihar Zamfara Alhaji Muhammadu Bello Matawalle ya riga ya shigo ta, kuma an karɓai, shugaban ƙasa ya jinjina mai, kuma an san da shugaban ƙasa kawai a ta Zamfara a gano kaza. Ai an riga an yarda shi, yana da goyon bayan ma ƙasashen duniya, ba wai Zamfara ba, ba Najeriya ba, yana da goyon ba. Don haka jama'a APC wasu sun kai daga hasara, mai nasara ya zo da kai daga nasara ya zo, kuma nasara ta tabbata insha Allah. Don haka in ka ji wannan ja'in ja ya rasa makoma, bai son a zanna lahiya, domin in an zanna lahiya mi zai ci? Don haka in ka ga wani yana tadda shaidan ɓangaren Abdulaziz suna iza mai wuta, to wannan shaidan wasu ce. Amma na san ya recognize ɗin abin da ai kuma ya yarda, domin mutum shi yanzu ba Zamfara kawai siyasa ba, ai na siyasa ta gama Najeriya. Wanda ka ɗan national chairman yana da zan su kai shiga ho ijan don ra'ayinsu ɗaya na banza. In ma yarda shi ai ya bai wanda ilimin arabiya da Allah ba shi ba, don ba jahili ba ne.
Masu ganin mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da Honorable Musa Abdullahi Manaja. Kun ji kausasan kalaman shi da kuma bayanai masu nauyi waɗanda ya wanda na tabbata hakikan wasu daga cikin wancan ɓangaren za su zo su yi ma waɗannan kalaman raddi, domin maganganu ne masu nauyi. In buƙata hakan ta dawo, za mu sake kiran shi domin shi ma ya yi bibiya ga abin da kila martanin da za a maida mashi. Honorable, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin, ka ilmantar da al'umma ya taka fahimta akan wannan rigima ko kuma rikita-rikita da ake yi a jam'iyyar APC. Muna godiya a madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad ne ana sani an ka da ke ce muku masu.